Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da bibiyan mu da kuke a koda yaushe. A yau a wannan fili na gidan damben jihar Kano, yau gani ga abokanan aiki na na farko, gani ga D Malam Abasu, ga kuma wato Dambe Culture Nigeria, ita ma muna tare da ita a wannan fili, ga mazaje Tirado, duka muna tare da su a cikin wannan fili. Da farko a yau za ku ji tattaunawarmu da ni da wato Mamman Bashar Ɗanliti, wanda da yawa a baya dukkan kun san yadda muke shigowa cikin wannan fage ake baje koli akan ɓangaren harkar wasan damben gargajiya. Mamman Bashar, barkanka da shigowa cikin wannan tattaunawa.
Musbahu duniya sai Allah, Musbahu duniya ba ki cika.
To alhamdulillah, Mamman Bashar, masu kallo da sauraron mu suna biye da mu, wanda da yawa sun saba bin mu a koda yaushe. Gashi yanzu an gama damben jihar Sokoto na mota, wanda an gama na Kano, an gama na Sokoto, wanda a baya idan ba mu manta ba mun ji kun yi alƙawarka kamar kai da shi Aminu naka, wato Tambuwal ɗan Sokoto, wanda kuka ce idan Allah ya sa aka gama wannan wasanni, wato akwai shirye-shirye da kuka shirya wanda za ku yi na ɓangaren su kansu 'yan wasan, wanda aka ce za a fitar da zakara wanda za a ba shi maƙudan wasu kuɗi wanda da yawa wanda abin da ba a taɓa yi ba. Ko mai Mamman Bashar zai gaya wa al'ummar duniya da wannan shirin da kuka yi, kuma sun zo da ido suna ganin suna sauraron mu?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Musbahu duniya, duniya ba ki cika, kuma duniya sai Allah.
Wa alaikum salam.
Ka dai same ni kuma muna ta za mu dan tattauna akan wasu abu dan da ne ɗazu a gidan dan muna dan yi sharshi saboda abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Na farko, ko mutum ya ƙi ko ya so, duniya akwai kowa, akwai na gaba da shi.
Haka ne.
Ko me kake yi a duniya akwai na gaba da kai, wanda idan karatu kake akwai na gaba da kai, in kwasan kashi kake ma akwai na gaba da kai, in tusa kake ma akwai na gaba da kai, in dai an ce a wani ita za a saurare ta. Dole ne mutum ko ya ƙi ko ya so ya jinjina wa jihar Kano. Kuma ko ba ka son jihar Kano, dole ka jinjina wa jihar Kano, saboda lokacin ba mamanci shekaru na baya da suka wuce, dan ban ma da kake ganin sa, iya ƙoƙarin da aka yi zuma cewa aka yi ƙoƙarin a jawo ƙara yawan 'yan kallo don ci gaban dambe. To kaga ai an yi ƙoƙari fiye da yadda baka tsammani. Kuma ana tufka ne ana warware ta, saboda akwai mutane da suke da ƙungiyoyin damban da supporters din da kuma masu san ƙaunar damban. Akwai waɗanda su ba wai ci gaban damban suke so ba, kuma an san da duniya ba ta yi ba hasada, amma ba ci gaban damban. Sai mun zo da abubuwa da yawa wanda ya kamata mu yi, amma dole ne yanzu ta kai duniya sai mun tsaya mun nutsu mun ga menene ya kamata. Idan mun ci abu kaza, to shin abun nan ya za mu yi shi? So dole abin da ka za ka yi na abu na alkhairi, sai ka samu mutanen banza wanda ba alkhairin suke nema ba, ya za su bata. Mun riga mun ce fair play, za mu yi fair play, za mu ba da Ballon d'Or na dambe zai kai kamar za mu bashi miliyan 1 wannan shekarar, sannan kuma za mu ba na biyu ba 500,000 a wannan ƙarshen wannan shekarar. To amma na ga waɗansu daga ciki ba sa son gaskiya, ba sa son a faɗi gaskiya. An tambaya cewa in an ce wani za mu sai a tantance akan wani shine wasa. Kuma wasa idan babu hamayya babu wasa.
Haka ne.
Sannan kuma mun zo mun yi magana akan cewa za mu yi haɗa wani ƙaramin competition wanda ya kamata, tun da yanzu ƙarshen shekara ya zo, an damuna ta wuce, sanyi za a shiga. Sannan kuma yanzu an kai lokacin da yanzu kana ko kana yin damban ma, yan kallo ba su damu da damban ba. Ka san shi damban lokaci ne, za ka iya zuwa kana ka tara yan damban kuma ba a san damban. Akwai lokacin kuma baka da yan damban kuma ana san damban. Saboda an yi abubuwa da yawa a Najeriya wanda na harkar damban, an yi competition, an yi damban sarauta, an yi motoci, an yi adadin sau, an yi komai da komai. To kaga dole ne ya zama da cewa tunanin mutane da cewa wata zai ga cewa to wani competition wanda ya kamata a yi wanda zai daga mu darajar damban. Kowane wasa a duniya akwai abin da ake duba cewa ga me zai daga darajar damban. To amma akwai mutane waɗanda su ba wai ci gaban damban suke nema ba, kawai dai ya za a ce an yi atakalin ɗin damban ko an je an yi wani abu daban wanda ba daidai ba. Yanzu kamar jihar Birnin Kebbi, yanzu kaga yanzu an ce an sa mota da mashin kuma an ba da a hannu, wani yasa wani abu da ci gaba. Dan yan damba sun je sun buga wannan damban, an samu nasara, wanda Allah ya bashi ya bashi. Kuma a ce Yola su ma su sa kai ko ina a sa.
Wannan jihohi dai ya zama cewa ko ina suna amsa kira da wannan ɓangaren wasanni, tunda abu ne wanda yake na ci gaba.
wani abu ne na ci gaba,
Mamman Bashar, kamar mu sai abin da ya gabata a yanzu yanzu mun saki bidiyoyi da yawa, wasu sun ma fara yiwa waya sun ce sun ga Mamman Bashar a hargitse. Yau wai me ya bata ma rai tukunna?
Ba magana hargitsi ba ne ba, magana ce ta.
Dogo Mai Takwasara, dogon ginga, dan abin da ya samu na damuna da gidansa ya faɗi. To an zo an zauna da kwamiti na gida, aka cewa a to wannan mutumin da an yi alƙawari za a masa ajo dan a taimake shi. Kuma abin da aka duba, muka duba muka solution din cewa me ya dalilin da yasa za a taimake shi. Na farko, an yi damba da yawa yanzu a wannan shekarar. Dogo Mai Takwasara babban dan damba ne, ya kamata a ce ya kama wasu kuɗi wanda suka kai 500,000 wanda zai taimaki iyalinsa kuma ya dan farfado da gyaran gidan nashi da zai yi. To an yi damba a Kano na gwamna bai yi ba, ya yi dan masarauta bai ci ba, ba wani competition wanda aka sawa Dogo wanda aka ce Dogo ya ci. To ya kamata a taimake shi shi ma dan sai da kuɗi zai farfado. Sai aka ce to shikenan, a katsa wannan abu na dan a masa ajo. An kira shi, an zauna, an yi sawar sakamakon cewa to gashi za a yi masa ajo. Dalilin abin saboda akwai 'yan dambe waɗanda suke jihar Kano waɗanda su ma sun cancanta a masa ajo, su ma 'yan dambe ne kuma su ne suke tsaya suna bugawa. Ya za a yi? Shi ne dole za a gaya masa dalili na cewa za a yi masa ajo. Dan dalilin masa, an ba dalili an zalunci waɗansu. To an faɗi dalilin nan, kuma aka zo aka ce to mutumin da aka ce yanzu kamar Dogo an ce ya bar dambe, ya bar dambe, to idan ana biyan shi a Edo, idan ka ce ya bar dambe, to waye zai ba shi kuɗi? Ita gwamnati ba ta biyan mutum baya aiki. To shine muka ce an sa masa dambe. To amma daga haka waɗansu mutane waɗanda ba sa ƙaunar jihar Kano kuma ba sa ƙaunar ci gaba, ɗan Liti ya riga ya gaba. Ko kana so ko ba ka so, ɗan Liti ka ce wai ba zai ci gaba ba, ɗan Liti ya ko yanzu kafin a ce wani ya taso ya yi abin da ɗan Liti ya yi, ba za a sha wahala. Ko kana so ko ba, jihar Kano ita gari ne mai albarka, gari ne wanda Allah ya masa albarka. Duk ɗan dambe daga shekara 15 zuwa yanzu, ba wani ɗan dambe da yake Najeriya wanda zai ce zai yi sunan dambe bai zo jihar Kano ba. Kuma da ka ce ka bar jihar Kano, za ka ga kuma abin da ya same ka, za ka cewa damben ya tafi.
To me sirrin?
Sirrin abin da yasa gari ne wanda Allah ya masa albarka, kuma tunanin shugaban jami'ar ba ɗaya ba ne da wani. Da haka duk wanda ya ce mutul cewa jihar Kano, to zai shi abin da zai gani, zai ga cewa zai dan ba zai tsine da komai ba, zai ƙara damban kuma ya tafi a banza. Saboda amma me yasa ba za ka iya samun wani abu da dunkulalle ba? Amma waɗansu suna maganganun su cewa a jihar Kano sun ce wai an sa wa Dogo ajo. Waɗansu 'yan dambe an ce su dogon dogo sun je sun sami Alhaji Yahaya Kashi Ankari, sun samu ƙungiyar Gurmaɗa. Alhaji Yahaya sun ce masa a wai ya su ɗan Liti sun zo jihar Kano, ɗan Liti yana musu wulaƙanci. A cewa fa ba fa bakin su na ji ba. Shi Alhaji Yahaya ya faɗa. A ba in sun zo jihar Kano ana musu wulaƙanci. Da haka ya za a yi a ɗauke ajan nan na Dogo Mai Takwasara daga jihar Kano? In kuma an sa wa Dogo ajo fa sai sun zo. Kaga tafiya ce mai harshe biyu. An hana su zuwa jihar Kano, kar su ƙara zuwa jihar Kano. To gashi yanzu an sa wa Dogo ajo. To kaga dole su zo jihar Kano. To amma suka ce to ayya za a ta hana su zuwa jihar Kano. To a je a cewa an hana Dogo ya karɓi wannan ajan. An ɗauko kuɗi an bashi, an ɗauko 300,000 an bashi, an ce ya bar jihar Kano ya rabu da wannan ajan. Wasu kuma sun ce a ai dan ba za a yi damban mota za a yi a birnin Kebbi, ya zo tattara yaran nan a birnin Kebbi. Ai dan ya wuce tattara yara. Waye zai gaya wa magana wanda zai ce masa ga yadda shi ma ne ma yake yi, tunda an sa shi ma yana so ya ci. Tunda bai bari ba.
Haka ne.
To kaga wannan magana ce ta magana banza da magana teburin mai shayi. An ce ya bari, an ce ya bar jihar Kano.
To wato sarki, magana da kila wakala ce kenan, tunda kai baka ji daga bakin su ba.
To daga bakin sa, to baka shi ba sai gashi wannan magana ta ai gaskiya ce. Don ko ya faɗa da kansa, ya ga wa Aminu Cuwa-Cuwa, ya ce Alhaji Yaya ya hana shi, ya ce ya bar jihar Kano.
A su 'yan damban da suke cewa idan sun zo jihar Kano ana musu wulaƙanci.
To ai ba za ka ji da bakin su ba, amma mun da cewa lokacin da muka yi damban mota ma an kira su, muna da boys boys. An kira su da cewa su bar jihar Kano, kasu zo jihar Kano. Kana idan ban wannan abin da su. To mu ba za mu ce a'a ba. Ai da mun shi kasuwa idan ka kafa sai wanda ya ga dama zai zo. Idan mutum baya ra'ayi ka ba zai zo ba. Idan kuma yana ra'ayi shi ba wanda zai masa dole, balle combat ba dukan mutum ake yi. Ni na training na kuma zan ce ba zan zo ba. Ba laifi ba ne ba. Ko kuma zan zo ana yi ma ce na janye irin abin da garkocin da yi. Wannan ba laifi ba ne ba. Amma dai idan ka ce za a yi ba za a fasa ba. Dogo an ce ba za a yi masa, sun ce masa ya koma ya tafi, ba za a yi masa ajo Kano ba, sun ɗauki kuɗi sun bashi. Ko ba gane ba. Kuma 'yan wasan Gurmaɗa, manyan 'yan wasan na Gurmaɗa ana sun zuwa jihar Kano. To muna son yaran. Yaran muna so. Mu za mu rene su.
Su ƙananan kenan masu tasowa.
Su ƙananan wanda aka banza ne shi mu aka mana shi. Mu jihar Kano access ne.
Wato in dai yaron yana ƙarami za a rene shi ya zama babba.
Za a rene shi mana. Ko ba gane ba. Kuma za a yi shi ne kuma mun ma na fito gidan da muna ce to duk wani ɗan dambe da aka rene shi a jihar Kano dole ne ya kare mutuncin jihar Kano. Kuma shi ma idan ya ce ba zai kare mutuncin jihar Kano ba zai kara gaba. Muna da yara wanda za mu ɗauko mai dambe da su, irin su Gurma ɗan ƙasa, Irin waɗannan yaran set ɗin su shagon ɗan yalo su wane ne, kuma akwai 'yan haɗin suna nan wurin. Mu dan jihar Kano ba sai da gwani ba. Ka gane, mu ne za a zo a buga abin sai da za mu haɗa damban, kuma a zo a saurari wannan damban, kuma a biya, kuma a zo a ba ni mu tana nan inda take. To da hakan magana ce ne muka ɗauko shagon Audun Tunga. Shi da ake zagi an ce shagon Audun Tunga munafiki ne, kaza da kaza kaza. Dama an masa aiwa ko ba shi ma to ga ina masa mai ajo.
Ajon wancan shi ne ya koma kenan.
ajo muka mai shagon Audun Tunga, ba za mu bar gurma ɗan ba ne, mu ma gurma ɗan ne. Ko ga liti gurma da.
To akwai ma ba za ga ma gurma.
Ni ne gurma da kuma na ainihi ma.
Eh, to ya ake ka zama gurma da?
Dole ne gare mu duk wanda yake zamani yanzu a cikin gurma ɗan nan, wane ne wanda ba liti bai kama hannunsa ya mai wahala ba? Babu. Dukkan yara na ne. Waɗanda kuma ce ba yaran ɗan liti ba ne, shi ba champion ba ne.
Wato inda mutum ya ansa sunansa champion.
In dai asa sunan champion, to dole yaran ɗan liti ne. Ko ba gane ba, ko ana so a wannan iskar dole sai ka bi za a bi ka. Ko ba gane ba, dole sai da na gaba na ba zai samu. To da haka muka ce wannan ajin mun ɗauke shi mun ɗola shi kamar wurin shagon Aurin Tunga. Za a yi masa shagon shi ma an kuɗi an bashi. An ce tafi za mu canza.
Sa kuma
shi wani taimako ne ai. Tana shi baya cikin layin ajo. Amma daraja an yi masa haihuwa, ya samu iyali, kaga muka ce za masa wannan abu nan. To da haka muna fatan cewa in Allah ya da sati mai zuwa za a yi wa shagon Tunga ajo.
Sarki Mamman Bashar Ɗanliti, sai abu na biyu wanda da yawa mutane sun ga akwai wani bidiyo wanda ya ɓulla wanda ana tunanin cewa daga ƙungiyar ku ta su ƙungiyoyin dambe wanda kuka tura Ali Zuma, wato shi ma dai mun sai yana daga cikin ƙungiyoyin ku wanda har ya fito yana nema wata alfarma, yana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, wanda ba mu sani ba cewa ku ne daga ƙungiyar ne ko kuma ya abin yake tukunna.
To na farko ita ma yau na yi maganar ta. Na farko shi maganar da yake yi magana ce yake yi sai dai a masa uzuri. Ka san duk inda duniya kake riƙe da kambu na al'umma ya kubuce maka, to sai ka samu abubuwa daban-daban. Sai mu yi masa fatan cewa Allah shi dawo da shi kan daidai. Na farko wanda zai yi amai ya lashe. Wannan magana da yake ta magana ta shari'a. Shari'a. To shari'an nan da ake magana shine ya fara bakinsa, kai da kanka ya kirawo ka Musbahu. Ya kira ka ya ce maka Musbahu.
Ya kira ce a gaya maka A gaya ma Yawwa.
Ya ce Musbahu a gaya ma sako. Dan ni a gaya mun sako. Dan Liti ya faɗo ta ɗauko faɗin da ya fi ƙarfinsa. Cewa yana so ya ja da Alhaji Yahaya fa da Alhaji Tanko ko da Aminu mai unguwa, shekarar bana sai an ɗaure shi. Haka ya faɗa, ce ka bani sako, kuma ka bani sako. Sai na gaya mana, sai na yi dariya. Na ce to ina zata inda za su fito, sai na ji labarin cewa a an ji a yi ƙara a birnin Kebbi. Na farko abin da yake faruwa a nan jihar Kano aka yi lokacin bara wacce motar gwamna Abba Gida Gida, wanda suka rage a Gurmada, shagon Auren Tunga, Bahagon Alkawoji da shi da Dogon Sarka, waɗansu suka rage. Kudu suna arewa suna da uku, waɗannan suna da uku. Amma saboda faɗan tsakanin Alasan Garko Bahagon 'yan sanda da shi da Dani, aka zo aka ɗebi 'yan dambe na jihar Kano za a yi semi final ba, aka kwaye suka baki ɗaya, an sa da aka ɗobe su aka je aka kai su Maraban Nyanya.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. A'a, saboda damban jihar Kano ya kare. Ba a san damban jihar Kano, ai dan zai samu kuɗi ko kuma jihar Kano damban zai ci gaba. Amma da ke jihar Kano tana da lissafi, sai muka ce to ya zami, sai muka ɗauko wa zuwa ya best loser. Su je su yi ɗauko best loser muka sa, sun ɗebi 'yan damban. Kuma 'yan damban da suka zo aka yi wannan damban magasar, su ba su sun ci ba. A taƙaice ma an je an biya tara abin da aka ba wa yaran naira 30,000 30,000. To ka gaya min yanzu an ba yara naira 30,000 30,000, an cuce su ko ba cuce su ba? An cuce su. To tunda ba ana su yi gasar kuma ba mamaki a ciki wannan zai ci, wannan zai aje wannan record ɗin, aka hana shi.
Tunda ba sani ba wani zai iya ci.
Yanzu kuma an zo an saki, an zo final na mai girma gwamna kuma again. Aka zo aka ce a ai an ɗauko, an zo an faɗa tsakanin Alƙanin Bello ya yi dambe da shi da Bago Alikawoji. Ai an haɗa kuɗi naira miliyan 1.5. Su ita ƙungiya haɗaɗɗe ƙungiyar ta haɗa naira miliyan 1.5 ta ba wa Alhaji Salatu ɗakin gari. Ya zo jihar Kano. Kuma kafin ya zo mun riga mun kai letter a complain zone 1. Mun riga mun cewa tawa yana so kuma yaran nan kowanne ba da mun da za su yi dambe ma an hana su zo jihar Kano. Sai da aka bi kowanne an bashi naira 100,000, a bashi naira 30,000 wanda zai bar, wanda zai hawo mota, 100,000 ya bar gidansa. Duk haka aka yi yaran saboda an sanar cewa akwai takun saƙa na cewa za a hana yaran su. To amma an baka ba mutum, an ka hana shi ka bashi arziki mana. In ka hana mutum ka bashi arziki mana. Ko ba gane ba? To daga baya aka zo Muka kai wani abu na ɗin kwatsam magana da ake faɗa sai gashi ta faɗo. Ah, an ce ai zai zo ya ɗeba 'yan damban nan. Ni ban yi da ba. Amma na riga na yi report, na rubuta letter a complaint cewa da mun abin da ya faru bara kaza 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 kaza, na tura. An ce tura ran da ya zo a yi magana a kama shi. Yana zuwa ya zo ya tattara da dare, ƙarfe 2 na dare ya sauka a jihar Kano. Ya je tattara 'yan damban nan da safe ƙarfe 6 na safe. Ya tattara 'yan dambe gabaki ɗayan su, ya zuba su a mota, sai da ya fita da su can asibitin Zana. Ya zauna da sun fi awa ɗaya, ga mace ai ga yana mata tattara 'yan damban. Ya zo da kama shi. Da muka je wannan wani muka je zone 1 da shi, cewa mutane suna kira na da su gurmado din da waɗanda suke da Alhaji ya kira suna Alhaji ma da Adeja. Shi da kansa ya kira cewa da Allah da Annabi kai haƙuri, ce to na yadda zan haƙura. Na ce amma na ba su 850,000.
Su 'yan damban da suke a nan
kwana 4 kenan na ba su dubu ɗari, kwana 3 na ba su 850,000. Ba ni 850,000 ɗina.
Wanda
saboda wanda na ba su ka tafi da su, tunda ko na tafi gida na je na kwanta ma ɗaya su za ka yi. Da haka ni ban yadda ko ba haka ba a kai mu kotu. Tunda ba yayanka ba kai kawo su ba, ba yayanka ba ne, ba yake zo da su ba, in wani lafiya ta samu ni ne. Aka zo dai wannan kira ne, wannan kira ne, ya koma gefe ba koma gefe da shi, ya ce da Allah ayi haƙuri wannan abu kaza kana ce to ba da kuɗi na, ya kai mata rasu kuɗi na naira 850,000. Muka zo muka gaya wa 'yan sanda cewa 850,000 ɗin nan, 850,000 ɗin nan ya bani kuɗi na, ya zo da yan nan masa haka na bai da police da yan nan wannan ya ɗebi waɗansu tafi da su diye. To shi Ali Zuma lokacin nan me yasa bai yi magana kana ɗeba yan dan ba je aka yi masa ba? Aka ɗeba yan dan ba aka yi masa, suka tafiye su. Wasu suka ce ba za su je ba, mana da shi da Yago Audu Tunga suka ce ba su je ba. Kuma mana ɗin nan da Yago Audu Tunga da shi ya ci naira miliyan 2 a jihar Kano ya bata, ba gidan sai kai ba, ba ke ya kai ta ba. Mana da ya samu naira miliyan 1 gidan na kai, ba ke ya kai ta ba, ke ya kai gidansu. Ko ba gane ba? To aka zo daga baya wannan magana da kaje na gaya ma cewa na zuwa da shi aka zauna Ali Zuma da shi aka bi din za a rubuta din littafin za a kai din littafin kotu. Da aka zo annan jihar Kano ya kamata jihar Kano aka yi abin nan su kai Abuja mana su kai, amma sai aka duba cewa a'a ayi bari a je birnin Kebbi. Ai nan a can ne gurma da suke a ɗauki ba za ka ɗauki arziki ka kai ba, kana so ka riba birnin Kebbi da arziki wannan miliyan 3, amma ka ɗauki shari'a ka je ka kai. To an kai shari'a birnin Kebbi ba labi ba ne ba, duk Najeriya ce, kowane ɗan Najeriya ne. To na farko yanzu ana shari'a, ni ban fito na ce in ba ni da aka yi kara kuma ana cewa ni in kira wani irin ta Ali Zuma don Allah don Annabi wani kai haƙuri ka yafe mini, ko kuma a'a dan to ni zan yi wannan dan lita ai ba irin waɗannan ba ne ba. Na san right ina na da kahowa na nake a tsaye, kuma ni dan ƙasa ne, sannan na isa kuma ɗauri. Ko ba gane ba? Kuma zan ba haƙuri ni ne ka zo gida ka ɗebi ƴan wasa na ne maka afuwa ma. Kuma ni zan zo na baka haƙuri, baka haƙuri me? To abin da shari'a take ciki, ana shari'a, ita kotu ba ta wasa, ba a yi mata wasa, kuma mun tabbatar da mai shari'an nan adalci zai yi. Da kuma ka zo ka ce a'a ka je ka zauna da mutane, kuma ka zo ka zauna ka ce wai wani ne ban da gaskiya, to me rashin gaskiya ta? Sai ka bari kotu ta ba da gaskiya, ta ba da rashin gaskiya.
Mamman Bashir, masu kallo
amma ka zo ka ni ba ni na koka ba, amma na maka uzuri saboda a halin da ake ce, amma dan liti bai aiko ka ba, kuma bai samu mutane da wasan kira ni me yake faruwa, ni na ban yi magana ba da. Saboda bisa abin da yake kotu ba a zo a yi magana.
Masu kallo za su ji ka ce da shi aka zauna, ko Mamman Bashir ya aka yi san da shi aka zauna?
A to me yasa tun kafin a je aka yi karata yake ya ba da sako a gaya muni? Kai ya ba saƙon ma gaya muni. In ba zauna da shi ba tun kafin ba a kawo masa maci, ana neman naira miliyan 43 ake nema a hannuna.
Ba ka ganin harshashe yayi?
A to wannan kuma harshashen shi ni ma ina yasa da harshashen haka yi. Kuma yanzu da zai ce waye san ana shari'ar? Yau wata nawa ake shari'ar? Waye sani? Ka ji bakin ɗan ya faɗa? Akwai mutane waɗanda manyan mutane sun ji wai kaza ce saboda ba a kai maganar kotu, ita kotu ba ta wasa, ba a yi mata wasa. Idan abu yana kotu baka zuwa kai wata magana, amma kila turo shi aka yi dan ya fasa abin wani ya ji, ya sa mutane suna ta kira daban me yake faruwa kaza da kaza. Ba wani abin da yake faruwa sai abin da kotu ta ce. Muna nan muna sauraron kotu ranar 15 ga wata kotu za a zauna. In kotu ta ce mu ne ba mu da gaskiya, to sai mu je mu biya miliyan 43 da ake nema a wurin mu, ko kuma kai mu gidan yara a ci. To da haka ni ban aiko shi ba ko ban sa shi ba, shi ma kuma ya faɗa. Wanda da yake ƙaunata yake tambaya ta wai na turo, a'a ni ban aiko shi ba. Kuma ba wani wanda zan je in ce zan ba haƙuri tunda ni ban haɗa da kai ba, ko ba gane. Amma yanzu ta nuna cewa a ai tunda ya fasa ya ce Alhaji Yahaya kaza, to kaga ya san da cewa su ne ba da ba Alhaji Sarar ake kara ba, kuma da Alhaji Yahaya ake Allah ba da sa'a, ko ba gane. Kuma kaga an gashi can birnin Abu a Sokoto yana magana cewa an ɗauke damban sarauta daga jihar Kano Ba za a ƙara dan masarauta a jihar Kano ba.
In ji shi wa kenan?
An ji Alhaji ya gaba gaba ya faɗa mana. Ya ce ai za a koma jihar Kano, za a je, za a koma jihar, an koma Sokoto. Ai ba laifi ba ne in an koma Sokoto, amma why not? Kuma ba bakin ciki ake a koma Sokoto ba. Ni daga yau ma na daina masarauta, na daina. Zan kirkiro zaman wani abu daban in yana da rai, kuma in ban da rai kuma shikenan. Eh, ba wani abu ba ne ba, abu ne da ci gaba. Dole 'yan ƙasa za a juwa sarauta, za mu da can, za mu da can wurin, za mu da can wurin. Nan gaba ma gwamnati za ta karɓa, za ta zuba kuɗi gwamnati. Kuma kwanan nan muna da kofi na shugaban ƙasa idan Allah ya yarda.
Na shi shugaban ƙasa?
Na shugaban ƙasa, eh.
To ya kuke tsare-tsaren kofin?
Ai idan Allah ya yarda akwai mai watsa, mai ba da shugaban ƙasa shawara ta harkar watsa labarai, kuma ya yi magana da akwai manyan mutane da ya magana yan wanda suke bayan shugaban ƙasa. Kuma Seyi Tinubu ya ce in Allah ne zai ba da motoci guda biyu ko uku. To kuma yanzu sai ka mutum ya zo ne ma sai mu sa ƙananan yara mu zo su ci abin su arziki su kusa gida. Don wata rana sai labari, wata rana ko ka so ka gamu ba ka ganin mu, eh, ko kana cikin kabarin ko kuma cikin kabarin mu.
Shi ma na shugaban ƙasa a jihar Kano za ko Abuja za yi?
Ai ba mamaki, shi ne sa muka ce ai yanzu a jihar Kano ta wuce yanzu, tunda ai adawan nan kullum aka zo jihar Kano za yi, kuma yan wasan nan suna bibiyar mu 100%. Za mu koma Yola, za mu koma Yola, za mu kafa dambe.
A Yola?
A Yola in Allah ya yarda. Eh, za mu kuma wata jiha kuma za mu kafa dambe. Yana za mu aje idan ka gaji da nan din, mu da ba a so ka gaji da nan din, in namu ne kai mu tura ka can ka je kai walwala ka tana da an hane ma ba a san ka ko menene wanda ya ga
To yawo za a dinga kenan daga wannan jihar a tafi can ko?
Ai akwai lokacin da yanzu dan ana tsangwama ka, ana cewa a ba a so ka zo kai dan ba a nan, ko kuma an hana ka dan ba a nan wurin, ka zo na idan kana buƙatar din bai da buƙatar ya yawo, ai ya dan shakata, ya je nan ya ƙara shakata a nan wurin. To ga yanzu idan muna da wani rashin ya ga na tafi can wurin, wani ga na tafi can wurin, can inda abin da muka ce shine za a yi. Eh, to da haka muna nan muna shiri saboda jihar Kano yanzu muna da ma'aikata da muke su wanda suke neman abinci, ma'aikata banda yadda mutum 42. To kaga wannan kamfani ya bunƙasa, da haka za mu tura ko ina idan Allah ya da za mu kafa don shi ka so a dambe. Eh, in ya so.
Mama Bashar, zuba da yanayin lokaci, za mu ce wani saƙo ne naka na ƙarshe wanda za ka bayawa musamman su 'yan wasan damban da masu kallo ga baki ɗaya?
Sako ne wanda yake ƙaunan mu, Allah shi ƙara masa lafiya. Wanda kuma ba ƙaunan mu, ba mu bishi da mugun abu. Allah ka bi mana, ka yi mana maganin sa. Wanda duk yake ƙaunar mu kuma yake son mu ci gaba, Allah ka ba mu ilimin da za mu taimaki mutane. Wanda kuma duk baya ƙaunar mu, Allah ka yi mana maganin sa. Ba mu da Allah ka yi mana maganin sa, ya mana za mu ci kenan. Kuma mun tabbatar da cewa Allah zai yi. Eh, saboda ba yau muka saba ba, mun riga mun saba ganin irin gwagwarmaya irin wannan. Waɗansu da yawa ma sun faɗi, kuma gidan dan ba sa iya zuwa. Amma dai ya kamata dai mutane ka tsaya, kana son mulki, idan kana so sai ka ba dambe.
Shi damban kansa.
Ka iya mana, idan kana so ka yi mulki, ka yi da kake so, je ka ba dambe. Ko kuma ku haɗa ƙungiya ka ce ai mun kafa gidan dambe, mun kafa gidan dambe. Yanzu ba a ta aka yi ma haɗa ƙungiya ba, za a je a kafa gidan ba a Sokoto. Ina ne ma, wata unguwa ne, wani gari ne Sokoto? Eh, nan kusa da Sokoto, wannan ya take da suna? Eh, dan za ka kafa wata ƙungiya, za ta kafa dambe. To ai ta kafa ta gani, in ta kama ya ta gane cewa a wannan renuwa ne, ko kuma wannan, ko kuma gyarawa ne wannan. Kaga duk wannan abu ne da ci gaba. Mun san dole sai mun bari, ko muna so ko ba so sai mun bari. Jiya ba yau ba, inda irin da ne ma ai mutum ba zai iya zuwa ya zo ce mani ko ka ce ka zo ka cikin social media ma ka je maganganun ka kai abu da ban mai maka da amsa ba. To amma yanzu an riga an girma. Da ba dan baka kasa da tuni kwata nake sakowa zo shi gidan dambe kafin ƙarfe 4 ko ƙarfe nawa an buga dambe da yawa, ba ruwana da wani, ban san kowa ba. Eh, kawai dan dambe kai zan fita kanka ne kullum sai aka karata. Eh, to amma girma ya sa mun aji. Eh, to amma duk da zaɓa da za ka yi, muna so muna da Allah kai mana maganin waɗannan mutanen da suke neman su ce za su ga bayan mu. Ba wai wani ko lokaci ne, wata rana sai labari. Musamman ko kai wata rana ko ka so ga mu ba ganin mu, ko mu so mu ganin ka ba mu ganin ka, ko kana cikin kabarin ko kuma cikin kabarin mu. Yau da gobe sai Allah kenan. Muna fatan alkhairi wannan mutumin da yake Chief Authority.
Ya ma turo da sako a farko na so ma na manta ban abu ba, wato Alhaji Haruna Port Authority ya kuma turo da ₦10,000, ya ce a kuma baka.
To ka gani.
A ɗazu ɗazu ya kalli bidiyon ka wanda ya turo da ₦10,000 ya ce a ƙara baka.
Authority Shi Alhaji Haruna Port Authority mutum ne kawai shi dai ɗan yana burge shi. Kuma irin su ne suke hana na yi collapse. Ai ba wanda baya shan wahala. Ai ina shan wahala a harkar dambe, tun da kan yan damba har mai ina shan wahala da wasu abubuwa da na damba ina shan wahala, amma irin su ba authority, irin su suke ƙara mun ƙarfi. Sau za ga mutum yana ƙaunar ka.
Suna ƙara ma ƙarfi.
Suna ƙara ma ƙarfi. Eh, ka gane ko irin su Dr. Aliyu Modibo, irin su Professor Kawo Jinsu. Professor ya ce shi ma yanzu ya aje komai, ya aje kayan aikin. Shi ya koma gefe da yana kallo, ya ce ya aje duk wani abubuwa da yake nan ya aje. To haka muke so ka zama uba, ka aje abubuwa ka koma gefe.
Ka bar mu da waɗannan 'yan banzan magana za mu da su. Wata rana sai labari. Muna nan dai, jihar Kano ita ce jihar Kano, ko ka ko ka so.
Alhaji Haruna Authority, saƙonka ya je ga Mamman Bashir kuma ya yi godiya. Saboda haka masu kallo, ku ci gaba da biyo mu.
To mai girma cewa me ya ja hankalinka? An ga a ƙarshe kuma ka haɗa wasu dambe guda uku, manya-manyan dambe. Me ya ja hankali haka bayan?
To ai misali, gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi dambe tsakanin Alasan da 'Yar Magi na ₦100,000 gobe.
Alasan Da 'Yar Mage.
da 'Yar Mage. Na ₦100,000 gobe. Garkuwar Cindo.
Alasan da Sha'aban.
Alasan da Sha'aban. Garkuwar Cindo da shi da Junior Ramadan. Idan Allah ya kai mu gobe za a fafata ta. Sannan 'Yar Mage da shi da Dogon Bagon Zayyano. To kaga dan ba ne wannan wanda za a yi. Dan ba ne wanda za a yi, ai shi me yi shi ke samun arziki. Baka ji na ce ba akwai kuɗi? Na ce kuɗi ba za su ƙare ba sai dare ya ƙare. Idan lokaci ya tafi, lokaci ka mutu, ai ya kuɗi sun ƙare. Kuma Ɗan Liti yana da mutane a Najeriya, manyan manya a Najeriya, da wanda suka san Ɗan Liti ba zai fito ya ce a wai ai ba mai so na sai wani. Ɗan Liti mai masoya da yawa, kuma ina godiya. Kowa ne sai na so na. Da wanda zai zage ni, da wanda zai ce a Ɗan Liti abin da kai ba daidai ba ne ka gyara, shi ma so na yake, yana ƙaunata. Wanda zai ce maka a gida shi kanshi dan adawa ma masoyi ne. Idan ba dan adawa ma ba za ka yi ba za ka gane inda Kuskuren ka ba.
Ba za ka gane inda kuskuren ka yake ba.
Amma dai adawa da ake yi, kada a dinga adawa a ce ɗan Litin za a adawa, amma yaran da suke neman abinci, suke samun ɗaukaka, suke samun cigaba, ka ce za ka danne su, to ka cuce su. Dan muna ga yan dabba da yawa wanda aka cuce su suna nan yanzu a ƙasa, ba abin da ake iya musu. Irin su Ebola, irin su ɗan Alin Bata Isanka, su wane ne, ga su nan da yawa, sautan ɗan banza, su waye, ga su sun yi collapse, ba da zai taimake su. To da haka lokacin zamanin mutum ya zo yana zamani, ya yi iya zamaninsa, ya buga damba cikin zamaninsa, kuma ka bar shi ya nemi arziki cikin zamaninsa, ka bar shi ya je inda yake so cikin zamaninsa. Wata rana idan kana ja ka ji ƙarfi, ka ja ka ja ba za ka ji ƙarfi ba. Ka bar mutum ya je ya aikin sa wani abu nasa. Idan lokacin sa ya wuce, ya riga ya wuce. Mun yi da zamba irin su Kada, irin su ɗan Kanawa, su Shamsu Ɗan Zaki, ga su nan yanzu suna nan da su sun kasa. Kuma haka zo ka ce wai wani ma ka ce wai wani ya bar dambe, to ya bar dambe yana cikin bugawa yana samun abin da baka yi asiri, ka masa kulle je ya buge, babu mai tasowa. To ko ba kwa so, jihar Kano sai an taso, jihar Kano sai an samu gwani. Kuma za mu fasa ba idan yau kuma ta halatta, kuma mun samu canji wannan abu na alagai. Kuma ɗauri ba wanda a cikin shugaban, a duk shugabannin ƙasar da suke Najeriya, ba wanda ya zama shugaban ƙasa bai shara ba. Ko akwai? Ba wani shugaban ƙasa bai kai shi kotu ba. Wannan ba wani laifi ba ne ba. Balle ka je kai mutum kotu ma inda ba baka da hurumi, baka da lissafin wani abu, baka da abun nan, kuma ka zo kana wani ta doro doro haka na ga wani wani zai ce ya ba da.
Masu kallon mu, kuna jin mu da Mamman Bashir Ɗan Liti, wanda anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Insha Allah rabi ku biyo mu gaba in Allah da. Mun gode, mun gode.